Ƙwallon ƙafa ta Inter Miami na shirin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Manchester City da Belgium Kevin De Bruyne, amma tana fuskantar ƙalubale daga ƙungiyoyin Saudiyya. A nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta janye daga zawarcin ɗan wasan gaban Napoli na Najeriya Victor Osimhen, kuma hakan na nufin a yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ce ke bibiyar ɗan wasa Victor Osimhen. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ɗauki ɗan wasan gaban RB Leipzig da Jamus Timo Werner idan wa'adin zamansa ya ƙare a matsayin aro a bana. Manchester United na neman sayan ɗan wasan gaban Wolves da kuma Brazil Matheus Cunha. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen na bibiyar mai tsaron ragar Brentford da Netherlands Mark Flekken. Leicester City na shirin korar kocinta Ruud van der Sar bayan da aka doke ƙungiyar har sau 9 a jere. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina za ta tsawaitawa mai tsaron ragar Spaniya David De Gea zamansa a ƙungiyar, lamarin da zai bata damar riƙe ɗan wasan har watan Yuni shekarar 2026. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da Brighton sun shiga jerin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gaban Ingila da Ipswich Liam Delap, wanda zai bar Ipswich idan ta kasa ci gaba da taka leda a gasar Premier.